Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shi ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasa domin tattaunawa da su akan abin da suka shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adam. To kamar kullum muna ɗauke da wani sabon maudu'i wadda a yau za mu tattauna akan maudu'i mai taken muhimmancin haɗin kai da taimakon juna a tsakanin matasa, wanda akan haka ne kuma muka gayyato wani babban comrade domin tattaunawa da shi akan wannan maudu'i. An baka mun gabatar muku da bakon namu, sannan kuma mu shige cikin shirin. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. Tuma da masu kallon, barkamu da dawowa da hutun ɗan takaitaccen lokaci ta cikin shirin Dandalin Matasa. A baya na muku bayanin cewa muna ɗauke da wani bako wanda za mu tattauna akan wani maudu'i da shi, wanda wannan bakon namu ya kasance matashin ɗan siyasa ne kuma wato ɗan gwagwarmaya, sannan kuma a babban ɗan kasuwa, wanda bakon namu dai a yau shine Comrade Abubakar Sadiq. Comrade, barka da shigowa.
Barka da wuni kuma barka da wannan lokaci.
Ya ibada?
Alhamdulillahi ya.
Musamman ma gani da cewa a azumi dai ya zo ƙarshe kuma an shiga lokacin da ake ƙara ɗora ɗamara wajen ganin ana ibada sosai.
Ta za yi kowa ya zara damtse don jefa bukatun shi na kai tsaye.
Gaskiya sosai kam, to Allah ya taimaka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To kamar yadda ka ji na yi bayani, za mu tattauna ne akan haɗin kai da taimakon juna a tsakanin matasa. To bari mu je kai tsaye ga mahimmancin haɗin kai ɗin. Menene amfani ko kuma mahimmancin wannan haɗin kai a tsakanin matasa da kuma taimakon juna?
Na'am, shi haɗin kai musamman ba wai faɗa ce tamu ba ta kai tsaye. Faɗa ce ta Allah da kuma cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ya ce wa atasmu bi hablillahi wala tafarraqu, kada ku rarraba, ku kasance masu haɗin kai a koyaushe. Muddin ka ce yau babu haɗin kai ga al'umma, babu haɗin kai ga gidanka ma, in babu haɗin kai to za ka ga abubuwan gabaki ɗaya ba za a samu yadda ake so ba. Amma matasa musamman in ga haɗin kai, in ga wato riƙon amana ga juna, to za a kai maddar da ake son a kai. Amma muddin in babu haɗin kai, sai ki ga wancan yayi nan, wannan yayi nan, wannan ya kawo shawara mai muhimmanci, amma rashin haɗin kan shi zai sa a ƙi ansa shawarar shi. Wancan ya kawo wata banza shawara, ƙila rashin haɗin kan sai kaga an yi amfani da mugunyar shawarar ba a cimma abin da ake so ba. Amma da Allah ya ce ku haɗa kai, ku yi riƙo, to kuma sai ga in an haɗa kan an yi riƙo, to sai a cimma abin da ake so. Kamar wani bawan Allah ne, dattijo ne, sai ya tara 'ya'yan shi guda 10, sai ce kowa ya je ya ɗauko ya samo mai icce ƙwara ɗaya. Kowane matashi ya je ya samu icce ƙwara ɗaya, su 10. Daga cikinsu yana kwance sai ya ce to ku haɗa itacen nan guda 10. Bayan sun haɗa itacen nan guda 10, sai ya ce ma mutum ɗaya, tashi ka je ka ɓalle su. Matashin ɗaya sai ya tashi ya je ya yi duk yadda za a iya ɓalle su, ya kasa. Ya ce ku 10 ku taru ku ɓalla man su. Suka taru su 10 suka yi su ɓalla su, kuma abin ya ƙi yiwuwa. Sai ce to kowa ya ɗauki nashi itace. Kowa ya ɗauki nashi iccen. Sai ce ku kakkare man su. Kowa cikin sauƙi ya kare shi. So kin ga yana nuna musu cewa haɗin kai, idan aka haɗa kai, to fa wallahi ba wanda ya isa ya rusa ku. Lokacin da ya ba su icen ne su ce ku kare, da sun kare sai a ce ai haɗin kai zai iya karewa. To ba wanda ya isa cikin su ya kare wannan iccen. Amma da suka ɗauki ɗaya ɗaya, gaba ɗaya kowa sai ya kare nashi. Ya ce to kun ga haka da kuka yi, muddin ba ku haɗa kanku ba, to haka za a biyo ɗaya bayan ɗaya ana ɗaukar ku, ana lalata zumunci, Ana lalata abokantaka, ana lalata harkar aure, ana lalata harkar komai duka in ba haɗin kai a rayuwar ma yanzu to babu, kama da ko harkar kasuwanci ne, komai sai kun haɗa kanku. Muddin matashi duk abin da kuke son ku cimma mudda a kai, ta wurin kasuwanci ne, ta wurin mulki ne, ta wurin aure ne, ta wurin taimakon juna ne, duka sai an haɗa kai. Maganan nan dai da Allah ya yi, ya aiko da manzon Allah ya faɗa mana, to in an kai riko da ita to ba za a cimma abin da ake so. Amma da an ce wannan ya fanɗare, wancan ya fanɗare, wancan ya yi nan, sai ki ga waɗanda suke da muradi a kanka sun samu abin da suke so a kanka. Makari kawai mu haɗa kai ga abin da Allah ya ce. Idan mun yi riko da abin da Allah ya ce, kamar misalin da ne maki, to shi ne mafita gare mu. Idan shugaba kake son ka canza, in kun haɗa kai za ku canza. Idan kasuwanci kuke son ya ci gaba, in kun haɗa kai za a ci riba. Idan aure kuke son ku talla ku ci gaban auren ku, to in kun haɗa kai tsakaninka da matarka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da abokinka, tsakaninka da ɗan kasuwa, tsakaninka da shugaba, duka sai an samu haɗin kai. Amma muddin ba haɗin kai, babu wata riba da za a ci a rayuwa.
Sosai. To muna magana akan wannan haɗin kai, haɗin kai. Ta wasu hanyoyi ne kake gani ya kamata matasa su bi domin ganin cewa sun taimaki juna kuma an samu wannan haɗin kai da ake magana?
Amana. Muddin babu amana kuma a tsakaninku, ba za ku cimma muddin abin da kuke so ba. Ni zan je yanzu in kira in jawo yaro yanzu da nake nan Abuja, sai in je Sokoto ko in je Zamfara, sai in ɗauko yaro in kawo shi nan. Musamman a iya ni tunani na, a iya abin da ni fahimta, mafi yawancin matasa halin da muke ciki yanzu, yaro bai san iya gwagwarmayar da kai ka kawo lokacin da kake ba. Amma da ka ɗauko shi ka aje shi a kasuwancinka, wallahi billahi ƙoƙarin yake ya ture kai ya samu wannan wurin. Kin ga babu amana. Yaro ya ga mai gidan shi ya ɗauko shi ya kawo shi, ko a'a mutum ne ya ce dan Allah wane kana Turai, da Allah ga saƙo nan zan baka kaza, ka yi ƙarya akan rashin amanar da take tsakanin ka. Abun nan kila bai wuce naira 100,000 ba, ka ce mai 300,000 yake, yana ganin cewa tun da waje ne, a abu mai kyau ne, bari in tura. Babu amana. Duka in babu amana to wa'annan abubuwan ba za su kasance ba. Makari kawai ka riƙe gaskiya. Muddin ka riƙe gaskiya to amana ta shiga. In ba gaskiya ba amana, in ba amana ba gaskiya. Mafita kawai kowane matashi, ni shi yasa duk cikin gwagwarmayar da nake, duk wata fitika-fitika da nake akan me, akan matasa ne. Ni damuwa ta matasa ne. Ni a wani bi ma sai in ce ni ina gafa akan wurin matasa zan mutu a kila. Son matasa kila shi zai kashe ni a rayuwa. Kishin da nake ko bakin cikin da nake na rashin matasa, na jin cewa su babu gaskiya, babu amana, ba riƙon amana, ba riƙon amintar juna, babu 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 ta yawa a cikin mu. Mu a matsayin mu na matasa, riƙon amanan nan idan mun yi ta, shi zai jawo mana abin da duk muke buƙata akan abin da kika ce.
To idan muka duba kuma kalan matsaloli da shi wannan rashin wato haɗin kai da kuma rashin taimakon juna yake kawowa ga al'umma da kuma ita ƙasa baki ɗaya, wasu kalan matsaloli ne kake gani idan ya kasance cewa matasa ba su haɗe kai ba ko kuma ba su taimakon juna, akan iya samu irin wa'innan matsaloli? Wasu matsaloli ne?
Tun daga ɗan yara firamare zaki fahimci cewa abin akwai matsala. Yaro ne kila kana kasa su firamare, yanzu ki je firamare ki ga cewa irin wa'annan matsalolin suna faruwa. Ka sa yaro monitor, bayan ka sa shi monitor, kila shi wani yaron ba sa shiri tun daga gida. Na ce yaro rubuta man noise maker kafin in dawo. A tunani na wannan wanda suka faɗa a gidan shi zai fara rubutawa. Kin ga tun daga ƙasa an fara, ina ta ga sama. Tun daga shugabanninmu ba gaskiya, babu amana, cutuwa da duka babu. Mu karan kanmu babu amana, ba taimakon juna, ba wani abu wanda zaka iya wa abokinka assistant na katin. Yanzu duk inda ni san cewa haka kawai zan kallafa wa kaina bakin ciki, a dan na ga kina samun yawan naira 100,000, Ban san hanyar da kika samu kika yi fafutuka kika bi wannan hanyar ba. Ban san a'a kila saurayin ki ke baki kuɗi haka kawai, a'a kila akwai aikin da kike ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau. Kawai sai in kallafa wa kaina hasada da bakin cikin cewa waɗannan kuɗin da kike samu, kuma ni na san cewa in ni bi wannan hanya ba samu su zan yi ba, to me yasa zan kakaba wa kaina wannan al'amarin? To duk shi ke kawo mana waɗannan matsalolin, musamman daga shugabanninmu zuwa mu karan kanmu. Idan mun gyara, to wallahi ko shugabannin ba su gyara ba, sai Allah ya kawo mana nagari. Dukkan su Allah ya halicce su, kuma duk rana Allah na iya kashe su. Dukkan mu Allah ya halicce mu, kuma duk rana Allah na iya kashe mu. Kuma ba mu ƙaru da Allah, bai ƙaru da komai ba daga cikin abin da muke yi mai, don kanmu muka yi wa. To me ya kamata mu yi? Mu riƙe juna da amana, mu sa gaskiya ga al'amuranmu, mu sa haƙuri, mu kuma cire ƙyashi, mu cire hasada, mu cire zamba da aminci a cikin junanmu. Ni iya abin da nake tunani kenan. Kuma duka in kika duba yanzu, kaso 100 cikin mutanen da ke rayuwa, kashi 75 duka matasa ne. A rayuwar da muke yi a nan ƙasar mu ta Najeriya, abin da na sani a iya binciken da nake. To don haka idan matasa suka ginu, matasa suka shiryu akan gaskiya da riƙon amana da taimakon juna da cire hasada da cire ƙyashi da riƙon wato amincin juna da rufawa juna asiri, to ku kuma sai kun cimma abin da kuke so. Amma ɗaya daga ciki kun kai sakaci a kai, a wannan ba, to ba za ku cimma abin da kuke so ba. Muddin ka ce ka riƙe amana tsakaninka da Allah, wallahi rayuwarka sai ka ji ta canza. Muddin kuka riƙe juna tsakaninku da Allah, abota, Allah ya gafarta wa abokan da suka riƙe juna tsakaninsu na amana. Allah ya ce irin wayannan abokan na gafarta musu saboda amanar juna da take tsakani. Yanzu abokina na yi abota da shi tsakanina da Allah, ya yi abota da ni tsakanina da Allah, sai muka mutu, Allah ya ce duka zan sa ku a aljanna amma da rahamata. Amma in babu amana fa?
Gaskiya sai a hankali.
Abokina kila ya tafi wurin aiki yana samun kuɗi, ni ban samun kuɗi, ina zaune gida, sai in ji shi ɗin yayi ƙoƙarin samun wata hasada, ya yake samun kuɗin shi, a wace wahala ya samu kuɗin? Sai hasada ta shiga. Kila in cinna wa ɗakin shi wuta, kila in cinna wata dukiya ta shi wuta, kila in hasa wuta tsakanin shi da matar shi da hana shi zaman lafiya, ko ƴaƴan shi ko mahaifan shi. To wannan amana Allah ya wudda ita, Allah ya tirda ita. Manzon Allah ba haka ya koyar da mu akai ba. To riƙon amana da kuma taimakon juna a cikin al'amura, amana tana ɗaya daga ciki. Muddin kuna taimakon junanku, to dukkanku za ku ɗauki mataki wanda za ku taimakon kanku. Ya abin da nake wato hange kenan, kuma musamman ɓangaren matasa, mata da maza.
Sosai. Idan kuma muka duba a sai in ga cewa irin kamar irin jihohi haka da ake fama da irin matsalolin a kabila hakan nan, ko faɗan addini, ko wani faɗan kabila, ko wani faɗan al'ada, ko wani abu haka nan, faɗace-faɗace, wanda yawanci zaka ga irin wa'annan faɗace-faɗace yawanci matasa ne suke hassasa su. Ya kake ganin a wato rashin haɗin kai ne yake jawo hakan, ko kuma akwai wani manufa na daban?
Akwai wata manufa ta daban da kuma rashin karatu. Duk mutumin da ya karatu, shi yasa kika ga manya-manyan 'yan siyasan mu ba sa son mu kai matakin da 'ya'yansu suka kai, ba sa son mu kai matakin da suka kai. Ni yanzu a ce yanzu, for instance, ni ina da kasuwanci, da na tashi bacci na san inda zan je. Ina tashi bacci na san inda zan je, kasuwa ta zan je. Ki gaya mai ina ni ga lokacin da zan je wurin ƙofar gidan wani dan siyasa in ce sai na jira shi a yan man wani abu. Wannan wato al'amarin wanda ya danganci faɗa na al'adu, faɗa na siyasa, faɗa na kaza ko faɗa na addini. Yanzu akwai wani masallaci da na sani a Bauchi wanda ga masallaci ga coci, ba wani shamaki, laƙe suke da juna. Amma abinda wato wannan da aka yi hira da limamin masallacin a DCL Hausa, ya ce Shekara 40 da wani abu, babu wani abu wanda ya taɓa shiga a tsakaninsu face alkhairi. Me yasa wannan abu ya shiga a tsakaninsu? Kina tunanin cewa inda ba zaman lafiya ba, da yanzu akwai wannan masallacin ko akwai wannan cocin? Sama da shekara 40 suna gudanar da, kowa yana gudanar da ibada shi. Abin da yake cewa in lokacin Kirsimat ta yi, wa'annan Kiristan ɗin suna zuwa su kawo masu abinci da sauransu su zumunci. Idan lokacin sallah ta yi, lokacin azumi, kai akwai ma Kiristan ɗin da ya ce suke taya su azumi a irin wannan lokacin da muke azumi. Ya ce akwai Kiristocin da suke yin azumi, wai suna dubin cewa a su ma bari su yi ko don jin cewa za mu ji daɗi ko farin ciki akan wannan azumin da suke.
Akwai haɗin kai sosai.
To haɗin kan shi ya kawo zaman lafiya, cewa ga church ga masallaci almost 40 years suna zaman lafiya, babu wani faɗa ba. Amma yau ki duba abin da ya faru a Delta ne ko a ina ne, wanda suka kama koran musulmanmu, musamman Kano, a Kaduna da sauransu, wanda har zanga-zanga aka yi a jihar Kano. Gashi ne yana yawo a social media, musamman sun kakkashi musulmanmu. Kuma a Kano su ma da hukuma ta ba su an ɗauki mataki, sai a ce su ma sai an kashi Kiristan. To kin ga wannan ba ci gaba ba ne. Ƙasa ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya. In aka duba dukkan wasu al'amura a rayuwar ta, ki gaya man duka cikin jiha 36 ina ne babu musulmi? Babu. Ina ne babu Kiristan? Babu. Me yasa baƙar fata ne ba za ka gane cewa baƙar fata ɗan uwanka yana da muhimmanci ba sai kin je ƙasashen waje. Wallahi in kika je ƙasashen waje nan zaki tabbatar da cewa ashe ɗan uwanka baƙar fata shi ke son ka. Ni ban ga amfanin faɗin Kiristan da musulmi ba, ban ga wannan ba. Kiristan zai ɗauki adda ko ya ɗauki bindiga ya ce ya kashe ɗan uwan shi wai dan yana musulmi. Me amfanin wannan? Dukkan mu fa zaman lafiya muke nema. Dimokuraɗiyya ta ba mu damar duk inda zaka je faɗin ƙasar nan ka je ka yi rayuwarka. A jihar Zamfara yanzu ban taɓa sanin Kiristan ya yi mulkin ta ba na dimokuraɗiyya, ƙila sai mulkin soja. A jihar Delta, ƙila in kika muka misali da Delta, musulmi ya isa je ya yi mulki a can? Bai isa ba. Yawan population na mutane da yawan na can, kowa da nashi al'ada. Amma in gwamnan can ya zo Zamfara, gwamnan Zamfara ko ya je can, za ki ga kamar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Wallahi za a yi tarba mai kyau da sauran.
Me yasa ba za mu yi mu'amala ba? Yasa ba za mu yi koyi da su ba?
Haka ne.
Ya kamata Kiristan su san ciwon kansu, ya kamata musulmai su san ciwon kansu. Ba wai mu kama kashin junanmu ba. Wallahi akwai mai kuɗin da sai ya aza kafar shi akan kujera, idan ya ga musulmi da Kiristan suna kashin kansu, Kiristan din zai aza kujerar shi akan, zai aza kafar shi akan kujera, ya ga ana kashin Kiristan. Musulmi, wani daga cikin shugabanninmu, lalataccen shugabannin, zai aza kafa shi kan wata kafa, ya yana jin daɗi ana kashe wasu musulmi. Shin haka yake da daɗi? Me ya kamata mu yi? Mu riƙe juna da amana, mu kasance masu dubiya ga dukkanin al'amarin da za mu gudanarwa. Ba ma zai maka ce wai kai ba za ka yi mu'amala da Kiristan ba, kai kana ɗan Najeriya ko kana Kiristan, ka ce ba zai yi kai mu'amala da musulmi ba.
Kuma duk inda ka je a faɗin duniyan nan fa duk ɗaya ne.
Ni abin da na ɗauka
Ba a ƙasan kaɗai ba.
Ni abin da na ɗauka, matsayinka na Kiristan, idan ka ga baƙar fata, kai mu ɗauka cewa ma launin fata, kai baka da addini, ni ban da addini, fata kaɗai in ka kalla a matsayinka na baƙin fata, ya kamata ka yi respect ɗin baƙin fatan nan da kake da shi.
Sosai.
Ga Ingila nan, sai daga baya ma aka daina nuna bambancin fata. Ita wuya ya Najeriya fa, amma sai daga baya wato masarautarsu ta nuna, ta yi rubutu akan cewa daga bayan nan sama da shekara 50 da wani abu ana nuna mana bambancin fata, amma sai daga baya aka nuna mana, aka yi rubutun cewa kada a sake nuna launin fata. Idan ka nuna launin fata a matsayinka na bature, za a ɗaukan ma mataki. Amma abun takaici, abun asha, abun alawadai, zaka ga Kiristan yana kyaman musulmi. Shi fasto ya yi ƙoƙarin ta za a iya tusawa shi ɗan uwan shi Kiristan wai ya ƙiyayya da addinin musulunci. Musulmi ya yi ƙoƙarin ta za a iya tusawa musulmi ƙiyayya da kafirci na idan ka gan shi ka kashe shi ma. Ba zai yiwu ba.
Dole yanzu abubuwa sun canza, rayuwa ta canza, haka al'amura sun riga sun canza. Ba za mu tafi ba mu musulmi sai da kiristan, kiristan ba zai tafi ba sai da musulmi. Dole ne a matsayinmu na ƙasa ɗaya.
Sun riga an haɗe an gauraye.
An riga an ga yanzu kiristan za ki ga musulmi za ki ga aure kiristan.
Sosai ana yi.
Kiristan za ki ga akwai abokai da dama waɗanda a nan cikin Abuja muke da su, duk sun aure kiristan kuma a matsayinsu na musulmai, kuma suna zuwa church ɗinsu, suna zuwa church su kuma suna zuwa masallaci. Ai addinin mu bai hana ba. To amma me yanzu mutum ya auri mace kiristan, kai a matsayin ka na musulmi ka auri kiristan, amma faɗa ya kasance tsakaninku, shin kashi ta za kai a matsayin ta na matarka? Kila ma tana assistant ɗinka, tana ɗan helping, tana ɗan kare ma wani cefa ne, shin kashi ta za kai? Ai ba zai yiwu ba.
Sosai.
An riga an zan ɗaya. Don haka musulmi ɗan uwan kiristan ne. Kai ƙoƙarin ta za a yi in kana da ilimin da zaka jawo shi ka fahimtar da shi addini, ka jawo shi ka fahimtar da shi addini. In baka da, kai ƙoƙarin mu'amala da shi ta mutunci, ku rabu lafiya.
Kyakkyawan mu'amala.
Haka fasto, kada ka yi ƙoƙarin tusawa wai kiristan ka ce dole sai ya a musulunci, kuma baka da hujja. A hujja ai mutanen na 'yan ta'adda ne, haka ake cewa a tunda muna gani mutanen na 'yan ta'adda ne, ai kaza ne, kuma a ce ka kawo hujja babu. Don haka ni shawarar da zan bai musamman ga matasa, wizin ko kiristan kake ko ba ko musulmi kake, to kowane addini ma, ba ma musulmi ko kiristan ba, ka kasance mai kyautata mu'amala a tsakaninka da kowane ɗan adam. Shi zai kawo ma ci gaban ƙasa, shi zai bunƙasa arzikin ƙasarka, shi zai taimaki addininka, shi zai bunƙasa al'umma da dukkanin abin da ma tunaninka bai baka ba.
To mu duba kuma ɓangaren kamar samari da suka shiga ɓangaren siyasa sosai, tun da ka ga mun ɗan taɓo ɓangaren ka.
Na'am, to nan kan an shigo gidana.
Za ka ga cewa saboda wa'annan suna ɓangaren 'yan adawa da wa'annan jam'iyyan, sai ya kasance cewa ba haɗin kai, sai a manta cewa fa duk a ƙasa ɗaya ake, kuma duk wannan jam'iyya jam'iyya da ake da su waye waye, duk dai da ƙarshe dai duk a ƙasa ɗaya ake, kuma duk 'yan uwan juna ne. Sai ka ga duk an ɗauka abin da zafi har ya kai ga irin ana wani mugun zama, ana zaman doya da manja da sauransu.
Kashe-kashe ma da sauransu.
Ya ka kalli wannan abu?
Gaskiya wato kin ɗauko babban sharhi wanda kila ya kamata a ce mun kai ƙarfe 10 na dare ma a ce muna wannan topic ɗin, don ba karewa zai yi ba. Wallahi matsalar siyasa da muke fama da ita a ƙasar nan tana ci mana tuwo a ƙwarya. Wallahi duk lokacin da kin ka dubi siyasa, musamman ni da ina yawan bincike akan harkokin siyasa na cikin gida da makwabta, wallahi ina zubar da hawaye, ban san iya kuka a tsakanina da Allah da na yi akan harkokin siyasa da suke fama a cikin gidan nan ba. Gida Najeriya, a nan aka haife mu, a nan kakannin kakannin kakanninmu suke. Ko kai waye, baka isa yanzu ka ce ka fitar da ni yanzu a Najeriya ba. Ko kai dan wane ne, baka isa ka ce ni ba dan Najeriya ba ne. Amma a hakan na sha rana, na yi zufa, na ƙi yin ibada ma, ta ya za a yi don in samu in zaɓe ka, ka samu shugabanci? Ka samu shugabanci, musamman mutanen da suka zaɓe ka suka kai ka a inda kake tunanin za ka kai, ka kai, me ya kamata ka yi? Sai ka taimaki mutanen nan na yankinka ko na jiharka ko na ƙasarka. Wallahi kaso 100 cikin 'yan siyasanmu a Najeriya yanzu babu wani wanda ke taimakon yankin al'umma shi, kashi 80 dukkan su yanzu ba wanda ya isa ya je yankin shi da sanin talakawan shi wallahi ya kwana gidan shi. In an isa aje, akwai ki har gwamnan da ya sha kashi a yankin shi da ƙai ya sha. Akwai 'yan majalisu, ina da bidiyoyinsu a wayata, waɗanda sun sha kashi a yankin su sama da ɗan majalisa huɗu ko biyar. Akwai sanatocin da ihu ake yi masu in sun kaje yankin su. Amma in kika duba wa junansu, wannan ya haɗa gidaje, in ya kwana nan yau, gobe ya je ya kwana nan, jibi ya je ya kwana nan, ka gama tashi ta riko yar bebi ta zagaya a bayanta, ta aje a bayanta nan, ta koma dodo.
To ina ga za mu ɗan dakata daga daidai wannan kafan, mu ɗan tafi ta ɗan hutun takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo za mu ci gaba.
Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun ɗebo ta da zafi, amma kuma za mu tafi mu ɗan numfasa, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda a daidai wannan lokaci kuma za mu ɗaura. Da fatan ba ku yi nisa daga ban akwatunan talabijin ɗinku ba don ganin yadda shirin zai ci gaba. A Comrade Abubakar Sadiq, barkamu da dawowa.
Malama Minal, barka da wannan lokaci.
To, kan mu tafi, ka ɗan ɗauko a ɓangaren siyasa dai wanda na ɗan dakatar da kai, muna tare da kai.
So kamar yadda ni ce, inda na tsaya cewa wato mafi yawancin shugabanninmu zaki ga mace wato sun wannan kiga ya gina wannan gida, wannan kiga ya gina wannan gida, ya so matar shi baby, ya so damisa, ya so mi, ya manta fa da mutanen da yake mulki fa. Shi fa talaka, ko in ce shi ɗan ƙasan nan fa, ban cire miki kowa ba, shi ɗan ƙasan nan ta Najeriya abin da duk yake buƙata, wallahi su je duk sata da za su yi, su je su yi sata, mu mun bari su je su yi, amma abin da muke buƙata wuta, ruwa, tsaro, asibiti, tituna, su yi mana wa'annan sun gama, su je duk sata da za su yi. Amma yau wani in ya kunna rediyon shi da ya ci an ce budget ɗin Najeriya naira tiriliyan, kafin a zai kashe rediyon shi, bai ta amfani. Ba mu san amfanin budget ɗin Najeriya ba. Yanzu an fitar da tiriliyan 50 da wani abu a ƙasar mu ta Najeriya a 2026. Ki gaya man abubuwan da aka yi wanda yau a arewa in an ɗaga za a ce gashi an yi. Ba mu san shi ba. Ko in ce ni dai a rayuwata ban san shi ba. Kuma ɗan ƙasa nake, kuma ina da yanci, kuma na yi zaɓe, na san muhimmancin zaɓe, na san dimokuraɗiyya, amma ban san zaɓen, ban san amfanin wa'annan shugabannin ba, sai ɗaiɗaiku daga cikin waɗanda suke iya kyautatawa. Allah ne ya kawo mana shugabanci na gari.
To amin amin. To idan kuma muka duba irin kaman kungiyoyi hakan nan na matasa, ta ya kake ganin ƙungiyoyin matasan nan za su iya taimakawa wajen ganin sun haɗo kan matasa, ya zamanto cewa ana taimakon juna, an haɗa kai, an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Ta ya kake ganin hakan?
Wallahi maganar da muka yi farko to ta so ta yi shige da wannan, musamman wato duk an ka ce babu wani haɗin kai, to fa ba za a taɓa samun muddin da ake son kaiwa ba. Yanzu wannan zalunci da 'yan ta'addan nan suke yi mana a Maiduguri, akwai wanda abun ya faru da shi, ɗan uwan shi aka kashe, mutum biyu waɗanda aka ce an daddatsewa kawuna sun aje, suna kirarin cewa nan gaba ma Abuja za su shigo. Akwai bidiyo fa, abin da suke magana, za mu zo nan gaba Abuja, kuma nan garin za mu yi sallah, sallar Idi. Gwamnatin jiha tana nan, gwamnatin tarayya tana nan, kuma ba wanda ya isa ya ja da gwamnatin tarayya in ba Allah ba. To tun daga wannan matakin ya kamata mu matasa mu fara taimakon kanmu idan mun ga shugabannin ba za su iya taimakon mu ba. Haɗin kai, riƙon amana, riƙe gaskiya, taimakon juna da kuma biyayya wa mu wa mu. Duk inda ɗan ta'adda yake a ƙasar nan, abinda an kai kiyasi, duk ɗan ta'addan da yake ƙasar nan ba su wuce 2 miliyan ba, ba su kai miliyan 2 ba gaba ɗaya a faɗin Najeriya, amma ana ruling ɗin mutum miliyan 200 a Najeriya, waɗanda suke voting, waɗanda suke zaɓe a rayuwa, waɗanda ƙasa ta san da su, mutum miliyan 200 ake jagoranci, amma mutum miliyan 2 sun gagari Najeriya gaba ɗaya. Mun ga abin da ke faruwa Zamfara, mun ga abin da ke faruwa Borno, mun ga abin da ke faruwa Neja, mun ga abin da ke faruwa Sokoto, mun ga abin da ke faruwa Katsina, haka Kaduna. Duka rashin haɗin kanmu ne yake kawo mana. A cikinmu sai a samu informer.
A cikinmu sai a samu waɗanda suke ruling ɗin manyan 'yan siyasa, amma suna da sa hannu cikin wannan ta'addancin. Yanzu ina da bidiyoyi a wayana wanda ɗan ta'adda ke yin live video. Ɗayan sojan abin da yake cewa, yana ɗauka sojoji suna live video, amma abin da yake cewa, a'a, ai shi sojan abin da yake magana, ina DSS ɗin Najeriya? Me yasa ba za su tracking ɗin wannan ɓarawon su kama shi ba? Amma yau da ka zagi shugaba, minti 10 ya yau an kama ka. Ba ina faɗin son rai bane, amma wannan abun a zahirance yake. Akwai 'yan ta'adda waɗanda suna nan suna video live, suna abun su duk yanda suke so, suna cin karensu babu baka, kuma shugabanni suna sa ido suna kallon su. Ba wani sun fi ƙarfin shugabancin ba fa. Mun san kuma mun san, wato mun san hukuma tana ƙoƙarin ta, amma ta wani ɓangaren tana sakaci, tana da sakaci fiye da tunani. A baiwa matasa mulki a ga yadda ake mulki, a baiwa 'yan zafin kai mulki a ga yadda ake mulki. Wallahi ni iri na a ce ko dan majalisar jiha nake, na rantse da Allah sai na buwaye wani ɓangaren, musamman na 'yan ta'adda. Bale ina dan majalisar tarayya, bale ina sanata ko ina shugaban kasa. To ai ko ni iri na yanzu ina iya shugaban kasa, to a bani riƙon ƙwarya a gani a ga yadda zan jagorancin. Don haka matasa tsakaninmu sai mun riƙe gaskiya, sai mun riƙe amana, sai mun taimaki juna wa kanmu wa kanmu. Ko da wa'incin da muke sa ran ba su yi mana ba, wallahi za mu cimma abin da muke so. Mu kuma sa Allah gaba mu gani. So that abin da nake kira ga matasa musamman, mu san ciwon kanmu, mu san me ya kawo mu, mu san kuma me muke yi, me dimokuraɗiyya. Ka fara sanin ma me ma constitution na ƙasa kafin ka fara yin wasu maganganu. Kada ka je ka yi wata magana a zo ɗaya a kama kai, na kake da hujja? Baka da hujja. Ana yawan kama 'yan social media, wanda mutum zai ga wani yayi wani post, ko ka yi screen recording, ko a'a ka yi sharing, a zo a kama ka a ce waye baka dama? Baka da hujja. Don haka ka sa Allah, ka yi addu'a, ka kuma tsare kanku juna wa junanku. Ai ga gwamnan, sorry na dan ja abin da tsawo, amma ga gwamnan Bauchi ya ce ko da gwamnatin tarayya ba ta taimake mu ba, mu za mu kare kanmu da kanmu. Su haka ya kamata mu riƙe juna da gaskiya da amana, to za mu taimaki junanmu kuma za mu kai ga mudda abin da muke son mu cimma.
Sosai. To har yanzu dai a duba ga irin ƙungiyoyi hakan nan na matasa da zaka ga kowane a jiha ko kuma kowane a ƙaramar hukuma zaka ga akwai ɗan irin 'yan ƙananun ƙungiyoyi hakan nan da zaka ga matasa irin ana ɗan abubuwa dai hakan nan. Ta ya kake ganin wa'annan matasan za su gina ko kuma za su, ya ma zan ce, za su fara taimakon juna ko kuma za su fara gina wannan haɗin kai ɗin tun daga matakin shi wannan wato
ƙungiyoyin na matasa
har ya kai ga abin ya wanzu gaba ɗaya ko ina da ko ina, duka al'umma an haɗe kai gaba ɗaya, maza da mata, ya kake gani?
Abu ne kawai, abu guda kawai, mu cire kwaɗayi. Idan mun cire kwaɗayi, to za mu cimma mudda ko za mu cimma moriya abin da muke son mu cimma. Ni yanzu na baki naira miliyan 10, sai ni ce ki je ki raba wa matasa 20. Eh, ki je ki raba wa matasa 10, kowa 1 miliyan. Ko rantsuwa ni ba zan ka fara ba sai ki na kanki. Idan ma baki na kanki ba, kina da imani da tausayin cewa eh tabbas amanar da aka baki na zaki iya riƙe ta, to ina tabbacin cewa duk wanda ke kai wa miliyan ɗin nan ɗaya sai ya tsakari ɗaya daga cikin wani abu ya yan maki, kuma sai kin ansa.
To ai aka ce ba kyau mai da hannun kyauta baya ko?
Eh to ba ki hannun, amma ke baki tunanin cewa in kika koma can ba za a sallame ki ba ke? Duk mutumin da baki miliyan 10 ya ce gashi ki raba wa al'umma, ina tunanin cewa bai yi ba zai iya baki naira 100,000.
Haka ne sosai.
Karamci ya baki 100,000. To 100,000 ɗin nan in kika riƙe ta, kika sadaukar da amana take tsakaninki da al'ummar da aka baiwa, wallahi ina da yakinin cewa ki kuma sai kin ga yadda kike so a rayuwarki.
Sosai.
To haɗin kai ga matasa rashin riƙon amana ne. Haɗin kai ga matasa musamman jahilci na cin mu. Haɗin kai ga matasa, waɗannan abubuwan da suka shigo na kayan shaye-shaye da biye wa mata da biye wa ƙila soyayya. Kai, bai dace in sa soyayya a cikin ni ma ina ɗan bai dace in sa soyayya. So rashin riƙon amana ga matasa musamman Zuciyarka ta rinjaye ka.
Inda ka bi son zuciya ka bi ma kanka kawai, baka damu ba, in ana cewa jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa ma.
Muddin duk wanda za ta faɗa ta faɗawa. To kamar shugabanninmu ne da sun kyaro jifa, idan ta wuce iyalansu, ta wuce zuri'arsu, to duk wanda za ta faɗa can su ba ruwansu ko oho. To idan muna son mu haɗa kai mu kawo ci gaba ga ƙananan ƙungiyoyin da muke kafawa, tun daga ward zuwa ƙananan hukumomi, local government, zuwa jiha, zuwa ƙasa, to fa sai mun riƙe juna da amana. Amma muddin ba mu riƙe juna da amana ba, wallahi sai ki ga an haɗa ƙungiya nan. Ni na yi ƙungiyoyi, wallahi ban san iya ƙungiyoyin da na yi ba. Kuma ƙungiyoyin da nake ciki ma yanzu haka ban san iya wanda nake ciki ba. Wasu akwai riƙon amana, wasu an ban shugabanci, wasu ma ba a ban shugabanci ba. Yanzu waɗanda aka ban shugabanci, "Salama, ranka yaɗe, ai an wuni lafiya lafiya, har yanzu ba mu ji komi ba." Kuma ni ba wani abu nake, ni ba ni nace a bani mulkin nan ba, amma ina ƙoƙarin ta ya za in fahimtar da ku kuskuren ƙungiya ko a'a ci gaban ƙungiya. Amma kowa daga cikinsu, me zan samu, me zai shigo ni? Shin kasuwancin da nake zan ɗiba in je in ba mutum? Ai ba zai yi ba. So in dai muna son ƙungiyoyin da muke haɗawa, musamman ƙananan ƙungiyoyi, muna son mu rene su, to sai mun cire son kai, mun cire wato ƙyashi da juna, mun kuma taimaki junanmu, mun ɓoye sirrin da ke tsakaninmu. Sannan ƙungiyoyin da muke so, wanda in kifar da gwamnati kake son ka yi, wallahi ƙaramar ƙungiya sai ta kifar da gwamnati. Ƙaramar ƙungiya sai ta kifar da gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, ko ta kifar da ciyaman, ko ta kifar duk abubuwan sun koma harkar social media, wanda yanzu dan social media zai zauna cikin ɗakin shi ya yi magana, amma in minti 10 ya yawa suke duba mutum miliyan 1 sun kalle ta. To don haka in ba mu riƙe juna da amana ba, in ba mu sa gaskiya ga al'amuranmu ba, in ba mu yi adalci wa juna ba, in ba mu ɓoye wa juna sirrinmu ba, in ba mu yi haƙuri da juna ba, in ba mu sa juriya da riƙon amana ba, ko annabawa da ba su sa juriya ba, ba za su cimma abin da suke so ba. Fiyayyen halitta da ya fi kowa da komai a ciki, an taɓa cika mai takalmin shi da jini. Don haka juriya kenan. An jarabci annabi, an jarabci annabawa. Akwai annabin da har bola ma ya yi bacci, akwai wanda aka kare mai haure akai, akwai wanda a'a wani ma kashe shi akai. To don haka jarabobi ne. To idan muka yi haƙuri, muka jure, muka yi ƙoƙarin cewa sai mun cimma abin da muke so, to fa sai mun cimma. Amma in muka sa sakaci da irin waɗannan abubuwan da na faɗi, waɗanda muka cire su daga ciki, wallahi ba za mu je ko ina ba. Ta haka duk wani wanda suke da ƙungiya, ƙananan ƙungiyoyi, tun daga matakin jiha har zuwa national, to su riƙe amanar junansu. Ku tabbatar wanda zai shiga ƙungiyar ku fa ɗan amana ne. Ku tabbatar ba ɗan koma baya ba ne mai tona muku asiri, wanda za ku yi sirri a ɗaki, ko da za ku fita ku ji shi a wani. Allah ya kawo mana shugabanci na gari, ka kuma ba mu ikon jagoranci na gari.
Amin, amin. To kuma daga ƙarshe bari mu duba a wato ɗazu dai ka ɗan taɓo ɓangaren a irin rashin tsaro hakan nan da sauransu. Ta wasu hanyoyi ne kake gani ya kamata matasa su dage wajen ganin sun haɗe kansu, saboda ya kasance cewa su wa'annan 'yan ta'adda ko kuma 'yan ɓata gari ba su shigo ciki sun yi mana ta'adi ba, yadda zai kasance cewa an samu a rangwame ta ɓangaren tsaro ko kuma an samu an kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaro daga yankuna?
Musamman matakan da ƙasashen waje suke ɗauka, mu ko da ba mu da shi, bale mun san muna da shi. Babu abin da muka rasa a ƙasar nan. Muna da kuɗi. A kaf Afirka babu ƙasar da ta fi mu arziki. Don Allah ina kuskure ki gaya min ko akwai.
Akwai arziki kai sosai.
To ki gaya man dan Allah, tun da kika fara karatun ki har kika gama, gwamnati ki gaya man abin da ta taɓa taimaka miki da shi. Akwai? Tambaye ki na yi. Ki yan jarida, tambaye ki ne, gwamnatin tarayya ta taɓa taimaka miki da kuɗin registration, ko a'a ta taɓa taimaka miki da scholarship, ko a'a ta taɓa taimaka miki da kuɗin hand out ko na abinci?
A'a, ba ta yi.
Ko ta jiha, mu bar ta tarayya, ta jiha.
Amma ka san akwai irin su dan NELFUND ɗin nan ko su waye waye ɗin nan da ake dan ba ma ɗalibai. Akwai wasu ɗalibai da suke cewa suna amfana da wannan
A makarantar gwamnati?
Ito.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da azumi na a baki, akwai makarantar da
Wani toilet ma ya fi ya gara ka zauna toilet ka yi awa 20 da ka zauna cikin wannan makarantar. A yanki na take, a jihata.
Sosai akwai.
Kuma firamare ce, kuma 'yan yara ake son a basu wato tarbiyya tun daga matakin sama har na ƙarshe. Ki je ki ga makarantun da ake gina wa China. Yaro ya tashi cikin AC, yaro ya tashi cikin jin daɗi, abincinka na safe, na ranar, dare. Ya za a yaro ya zan takwali?
Gaskiya.
Kai da ko ɗan da ɗanka zai dawo wa ƙila mamar shi bata ma gama, a'a, ba a ma samu abincin da zai ci ba. Ya za a yi yaro ba zai je ta'addanci ba? Ya za a yi a kawo matsalar ƙarshen tsaro? Ya za a yi ba za a yi ƙwacen wayoyi ba? Ya za a yi ba za a yi kashe-kashe ba?
To, ina ga dai lokaci ya fara hararan mu, amma dai kamun mu tafi a gurguje dai, wani shawara za ka ba ma matasa gaba ɗaya cikin 'yan sakani?
To, kin katse ni can, ban na so, shi yasa ni ce maki kamata wannan maudu'in da kika ɗauko mu kai ƙarfe 10 na dare.
Gaskiya ana buƙatar wani lokaci don sake tattauna shi.
Yanzu shawarar zan bai wa matasa, shawarar zan ba su, kin ɗauko magana da nauyi, amma dai abin da nake iya faɗa wa matasanmu, musamman na faɗin Najeriya gaba ɗaya, wajen ko dai kai musulmi ne ko kai kiristan ne, wannan abun ya shafe ka dan ɗan uwana kake a matsayinka na ɗan ƙasa. To kuma taimakon juna muke yi. Ta ya za a yi mu ci gaban kasuwanci ko mu ko ƙasarmu? Musamman mu koma makaranta. Idan muka koma makaranta za mu kawo canji. Musamman mu riƙe amana da juna kamar abin da muka tattauna a baya. Sannan duk abin da za mu yi, mu dinka sa iyaye a gaba da shawara.
Tabbas.
Duk abin da mahaifanka suka ce ma, ko kai musulmi ne ko kai kiristan ne, don Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani, kada ka kuskura ka bijire wa iyaye. Idan mu yanzu a musulmai, idan kin ka cire Allah, kin ka cire manzon Allah, to fa iyaye ne kan gaba.
Sosai.
To don haka mu riƙe amana wa juna, mu kasance mun koma makaranta mun yi karatu, shi zai ba mu ƙarfin gwiwa duk abin da muke son mu cimma, mudda abin da muke da muradi, to fa za mu cimmai. Amma in ba mu koma makaranta ba fa, har gobe muna cikin jahilcin abin da ba za mu taɓa tunanin ƙila za mu cimma ba. To kowane matashi ya zare damtse ya koma makaranta, ko da ƙarfin tuwo ko da jan baro, yi ƙoƙari ka samu ka yi registration, ka koma makaranta ka yi karatu, ka mai da muhimmanci akan abin da kake karatu.
Sosai.
Allah ka ba mu shugabanci na gari.
Amin.
Allah ka ɗaga Kaftan TV.
Amin.
Ka nuna mana cewa a duk duniya an san wannan gidan talabijin na Kaftan TV.
To, mun gode sosai, kuma da fatan a matasanmu a gida da waje za su ji kuma su amfana. To, duka duka dai a nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. A madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, babban bakon namu da ya mana sharhi, ya mana bayanai, kuma ya ba mu shawarwari, wato Comrade Abubakar Sadiq, sai kuma ni Amina Adamu da na gabatar da shirin nake cewa ku huta lafiya.